Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruwan Sama, kashi na 4, na marubuciya Fatima Muhammad Gurin, wanda ni Mama Halim nake karanto muku. Hararta yana cewa, to fitsararriya mara kunya, kin san bana aikin banza, in har kina son aiki ki ajiye mini kuɗi. Ita ma rama hararta ta yi kafin ta ce, idan fa kai aikin nan ku ne da riba, amma ba komai zan biya, amma ka tabbatar daga na shiga gidan nan kar ku saka ran za ku samu koda ₦5 ce. A zuciya ta mike ta koma ɗakin ta, ta ɗauki tsadaddiya handbag ɗinta, ta buɗe ta ɗauko rafar 500 500, ta juya ta koma zauren ta dangwara mishi. Washe baki yana cewa, yanzu kike zance yar nan, ya ma kika ce sunan nashi? Sef Shamsuddin Siraj. Mama, mama. Farar dattijuwar da ke zaune saman sufa, idanuwanta sanye da medicated glass, ta ce, oni Fadimatu za su karar da sunan in shige su. Dariya dattijan da shi ma ya kasance fari sole ya ce, a gwara aiko ko za a samu a shiga wurin mijin nasu da kika ƙwace. Ya karasa yana dariya, ita ma dariya ta daidai lokacin da Arwa, Yasmin da Neha suka shigo falon suka fada jikinta suna dariya. Ku me ya haka, maza ku sauka tunda kuma ba wanda ya karya muku kafata. Shatu ce da ta shigo hannunta riƙe da na Samir ta faɗa haka. Sauka suka suna turo baki, kallon Abba da suka yi yasa suka washe baki. Arwa ta ce, la Abba, yaushe ka dawo? Ya ce, ɗazun nan Khadijatul Kubra. Tana son suna, hakan yasa ta kuma washe baki ta ce, to Abba, sannu da hanya, ina yini? Ya ce, lafiya kalau, ya makaranta? Ta ce, lafiya kalau Abba. Yasmin ce ta ce, ni ba a ganni ba kenan ko? Ta faɗa tana turo baki. Ya ce, ni na isa mai sunan uwar mumine, uwata kuma uwar gidata. Mama ta ce, lalle Alhaji, ni kuma fa. Dariya suka yi a sanda ne ta koma wurin Shati da ke zaune kasa ta ce, mami, abbanki wai baya sona. Ta kare da turo baki. Abba ya ce, na shige su faɗi mata sharri zaki mun. Nan so kuma yin dariya. Shati ta ce, Abba, ƙyale yaran nan, idan ka biye musu sai su saka ka surutu. Ina yini? Ce, lafiya kalau uwata, a gidan naki? Ce, lafiya kalau, ashe kuma mun samu karuwa. Ya ce ita ce, to Allah Ubangiji ya raya. Amin summa amin. Juyawa ce ga mama ta ce, mama, mun yi lafiya? Ta ce, alhamdulillahi. Kai muskili kafin mahaukaci ban haushi, baka iya gaisuwa ba ko? Abba ya ce, ke kuwa wai muskili, kina ganin yaro kyakkyawa fari son kowa kin wanda ya rasa. Zo nan Samiru. Ta bai baki mama ta ce, ku kuka jiyo. Mikewa Shatu ta ce, bari in je wurin mai jegon. Mama ta ce, to sai kin juyo, akwai magana da nake son mu yi kuwa. Ta ce to. Tana fita, da yake gidansu katoton family house ne. Kannan babanta da yayyinsu da matansu da 'ya'yansu. Sannan a cikin 'ya'yansu ma akwai wanda suka yi aure, aka ware musu ɓangaren su duk cikin gidan. Sai dai gini ne irin na zamani, kowane ɓangare da irin kala ɗinsa. Ginin wajen gidan ne kawai zaka aka zagaye da kala guda, wato milik kala. Haka gate ɗin gidan ma. Ɗakin su ne kawai babu wanda ya aure a cikin gidan. Gari suka shiga abin su saboda matsalolin gidan yawa ne da shi, ga shegen kishi irin na fataloli da suka ɗaura wa kansu. Dare da ɓangaren da ta san za ta samu uwar jego ta nufa, wato ɓangaren Hajja kakarsu. Dan duk wacce ta haihu in dai ɓangaren namiji ne a gidan, to a ɓangaren Hajja za ta zauna har bayan suna. Kafin a danga ta ga danginta, in ta yi 40 ta koma gidanta. Gabanta ne ya faɗi, ta buɗe ƙofar falon. Hajja da sallama. Hajja da ke zaune ta amsa kafin ta ɗaga kai ta kalle ta tare da taɓe baki. Ta ce, ashe bara gurbin jika ta ce. Sannu mai sunan uwar ƙazafi. Haɗe rai ta ce, kin ga wallahi idan ba kya so in shigo ɓangaren ki sai in koma. Haka kawai ku taiwa mutum kallon makaraci a halin kun san ni Aisha ƙarya ba ɗabi'a ta bace. Ba damuwa, komai daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta. Kuma karki ce za ki nemi yafiyata, na faɗa miki dan ba zan yafe miki ba. Ehe. Ta san idan ba haka ta yi wa tsohuwar ba, ba ƙyale ta za ta yi ba. Turo dan kwaliya ta ce gaban goshi tana taɓe baki ta ce, mutum da ya riƙa jin tsoron me duka. Ba dan bawan Allah nan Saifullahi ya taimaka ya aure ki ba, da ban san yadda zan yi ba, ga Alhaji baya nan bare in ce ya haɗa mi ya aura. Ko kallon ta Shatu ba ta ƙara yi ba, ta shige ɗakin da ta san za ta sami mai jegon. Ɗakin cike yake da mutanen gidan kusan duk sa'annin su. Dan ita ma mai jegon Mujibatu ƙawarta ce a da ta kud da kud. Sai dai yanzu halin rayuwa ya raba su.
Sadiya yar baba Sale ce ta amsa tana ɗora da ashe kina nan tafe. Na ɗauka ma ba za ki zo ba ganin har jibi suna. Murmushi kawai ta ce sai gani kuma ko ya kuke? A yatsu ne dukkaninsu suka amsa. Girgiza kai ta karasa bakin gadon mai jegon ta ce Mujibatu kin sauka lafiya? To Allah Ubangiji ya raya ya ɗayyaba. Ta sa hannu za ta ɗauki yaron da sauri Mujibatu ta kawar tana cewa amin in dai ya kai zuci. Hafsa diyar baba Alhaji ta ce ai ko dai da ake na gaba yayi gaba, ina za a yi muku fata na gari daga zuciya. Zainab ɗan baba Habu ta ce ko kuma a yi muku sharrin zina ba, ta ɗauka kowa ma irin ta ne bara gurbi mara tsoron Allah. Shatu za ta yi magana kenan Hajja ta katse ta da ta jima tsaye bakin ƙofa tana jin abin da suke cewa. Ta ce Mujibatu maza ba ta ɗan nan. Hafsa, Sadiya, Zainab ku kiyaye ni na faɗa muku. Kun yi sako ana ta ɗaukan ɗan ɗan uwanta? Dan dama ta fi ku haƙi a kan shi. Ba na son haka, ku ji ni da kyau ba gidan nan ba. Ke kuma zauna sakare da ke kina biye musu kina musgunawa a ƙawarki da da baki da kamarta. Dan gurar da yaron ta tana gunguni Sadiya suka miƙe gabaki ɗaya suka fice suna ƙananan maganganu. Kasa ɗaukan yaron Shatu ta yi sai juyawa da ta fice da sauri. Hajja na magana amma ta ƙi ta tsaya ma. Bata yada zango ko ina ba sai ɓangaren su tare da ɗakin mama ta wuce bayan ta wuce sa a falo. Miƙewa mama ta yi ta bi bayan ta a bakin gado ta ganta zaune tana haki, idanuwanta a rintse alamu nema take yi kuka ya kubce mata. Cikin sanyin murya mama ta ce duk mai haƙuri yana tare da riba watan wata rana. Gaskiya za ta yi halinta, ki ci gaba da daurewa ko me mai wucewa ne. Bata san sanda kuka ya ƙwace mata ba cikin shesheka ta ce mama tsoro nake ji. Ina tsoron ran da Khadija za ta san gaskiya a wurin 'yan uwana ko 'yan uwan Sef. In ta tambaye ni ban san irin amsar da zan bata ba. Mama ya Ismail ya cuce ni, ya ha'ince ni, sannan ya sa an maida ni makaryaciya. Ya raina wa kowa hankali. Mama ta ce ki yi haƙuri, Allah ai baya ɗaura wa bawa abin da ya fi ƙarfin shi. Ki ci gaba da addu'a. Tunda iyayen shi sun ki DNA test har suna gaba da mu da mahaifinki, saboda hakan tabbas duk damuwarki na shekaru 10 Aisha baki kai mu ba mu iyayenki, kuma muna addu'a muna sadaka Allah ya ci gaba da baki kwanciyar hankali ya sa iya kaddarar ki kenan. Tashi ku koma sai kun zo suna dare yayi. Miƙewa ce tana share fuskarta tana fita falo ta da idanuwa da mahaifinta. Murmushi ya sakar mata mai narkar da zuciya. Tana iya hango ƙararar damuwa da iyakar kaddararta. Da wannan fuska take gani har yau bai taɓa farin ciki ba har ƙasan zuciyar shi. Hakan ya sa wasu hawaye suka ƙara silalowa. Ƙasa ta duka ta yi mishi sallama cikin sakin fuska ya amsa mata da Allah Ubangiji ya kai ku lafiya ya albarka. Ta amsa da amin kafin ta miƙe ta sa su arwa a gaba suka fice daga gidan. Runguma take da wani bakin saurayi a jikin motar shi ba kunya ba tsoron Allah sai shafa ta yake yi. Basu ankara ba sai ji suka yi an dalle su da fitila. Tsaki ta ja tana dagowa cike da masifa. Ganin babu ne yasa ta ja wani tsaki cike da fara ta ce haba baba, ya za a yi mutum na soyayya shi zaka wani dalle da torchlight ko bashi kake bi na ne? Shi ma tsakin ya ja ce iska kawai wa wuya, aikin ki zan baki in kuma baki so sai in komawa ta. Ai da sauri ta saki saurayin da dama ba sakin ta yayi ba. Dan idan uban bai sa ya sake ta ba, bai sa sun fasa abin da suke yi ba. Ta ce ka ma isa bayan ka cinye mun kuɗi mu je ka bani. Ta juya ga saurayin ta ce Gibson mu haɗe anjima zan zo gidanka. A gaban baban ba kunya ya wani rungume ta ce sai na ganki ina jiran ki woni. Ya juya ya shige motar shi ya wuce. Sai mugun kallo baban ke jifanta da shi ta murgura baki ta ce meye ne? Tsaki ya ja ya shige washi ita ma ta bi shi a baya. Kwalli ya bata da turare ya ce ai aikin san gidan uwar shi ko? In dai dan shi ne ba za ki taba auren shi ba, ki zizara ƙwallon nan ki fesa turaren nan ki je ki yi mata ladabin ƙarya. Shikenan kin shiga gidan kin gama. Tsalle ta dire tare da cewa ubana na kaina mai yankan wuka. Aikin ka na kyau sai ma buri na cika zan cika ka da goron wannan aikin. Yana wani bubbudawa ya shige gidan ta bi bayan shi. Dare da ruwa ta ɗiba ta je ta wanka ta zo ta shirya kamar wata arniya. Da wata shegiyar wando da siket ko arzikin dan kwali sai wani hil da ta sa kamar mai shiga wuta. Ta ɗauki handbag ɗinta za ta fita innan ce ta ce ke Zubaida kafin ki fita ki bani koyi 500 ce mana da zan samu na karya. Na tabbatar idan kika fita ba ganin ki zan yi ba sai gobe.
Gashi wannan taɓaɓɓen yayan naki ko malam baba ni za su yi ba. Cikin kunkuni ta ce, ke dai inna ba dai aukin maula ba wallahi. Ni ne mijin naki ko ni ne baba? Jakarta ta zuge ta ɗauko da uku ta jefa mai ta ce, ga abin da zan iya badawa nan. Kin ga tafiya ta. Da rara inna tafi bayan ta kafin ta duka ta kwashe kuɗin tana mita. Washe gari bayan ta sallami 'yan makaranta sun tafi, ta dawo da niyyar kwanciya kenan ta ji an danna ƙararrawa. Sai da ta yafa mayafi kafin ta je ta buɗe. Cikin minti kalilan ta saki fuskarta cike da fara'a ta ce, oyoyo. Wacce aka kira da takwara ce din ta shigo ta ce, ai na yi fushi, yaushe rabon da yanga gaba ki a gidana? Girgiza kai ta ce, afuwa yar uwa, na san na yi laifi, ya haƙuri, ban samu dama ba ne. Ta ce, haka kullum dai kike cewa. Saukar da goyon bayan ta ce, riƙe yarki ta ishe ni wallahi, ga shegen nauyi. Karban bebin ta tana leka fuskar ta ta ce, ‘yan mata. Kallon Aisha da ke shirin zama ta ce, me haka, mu karasa ɗaki na mana zai fi daɗin hira. Karasawa suka yi, tana ci gaba da cewa, kin kuwa san duk kwanakin nan tunaninki nake yi, Allah ne kawai bai yi ba da kin ganni. Aisha ce ta taɓe baki a daidai lokacin suka karasa ciki suka baje kan gado. Nan fa hira ta barke. Aisha kanwar ce, yar innani kenan. Tunda ta shigo family ita ce ta karɓe ta kamar ɗan ruwa, gashi aka yi katari sunan su ɗaya. Sun saba sosai. Aisha na da aure, 'ya'yanta uku. Hira suke yi sosai har Aisha ta gangaro kan abin da ya jima yake damunta. Ni kan takwara, duk zamana da ke kin kasa bani labarin rayuwarki. Duk da yawancin lokuta ina riska ki cikin damuwa. Duk fara'arta ta ɗauke, idanuwanta suka ciko da hawaye. Cikin sanyin murya ta ce, takwara, ba wani labari na daɗi ba ne a cikin rayuwata sai ɗaci da damuwa. In na tuna ya Ismail da abin da ya mun, ko in ce yake mun, sai in ji kamar in nemo ka in daɓa wa kaina in mutu in huta. Takwara, labari na akwai sarƙaƙiya da har yanzu bai gama warwarewa ba. Kowa kallon makaraciya yake mun abin da ni ba na yi. Kuka ne ya kubce mata. Cikin kuka ta ce, takwara, ki yi haƙuri, ba zan iya baki labari na yau ba. Sai dai insha Allah wata rana zaki ji mummunar kaddara ta. Gabaki ɗaya sai bata ji daɗin maganar da ta mata ba, ganin yanayin Shatin ya canja. Hakan yasa ta canja maganar da, kin kuwa san Suleiman ranar Saturday zai dawo, ya ce in faɗa miki in ya dawo ke zaki samu mishi da mata irin ki. A'a Sule da fitina yake wallahi. Ko menene halin nawa da ya addabe ni da mata irina? Ta magana tana dariya. Kukan da Rukayya ta fara ya sa shi ta ajiye wa uwar ta ce, ji da inna ni bari in samo miki abin tabawa. A'a wallahi koshe nake, sai da na yi na kafin na fito. Da su wali na ajiye su a makaranta, yanzu ma can gida na yi badarawa. Haba da takwara, yaushe kika zo da har kike batun tafiya ba tare da kin ci komai ba, cewar Shatu. Ai gwara ni na zo, kefa yaushe rabon da kafarki? Girgiza kai kawai Shatu ta ce, na shiga uku da wannan mita. Zan tambayi yayanki in ya amince gobe kan je unguwa Rimi sai in biya in huta da rigima. Dariya Aisha ta tana cewa, yau yanzu na ji zance. Ta miƙe tana goya a yarta. Har waje inda ta ajiye motar ta, Shatu ta raka ta suka yi sallama kafin ta dawo cikin gidan. Sai da ta ɗan gyaggyara gidan, ta kunna turare tare da gyara ko'ina. Jin wayar tana kara yasa ta je gare ta da sauri, ganin masoyinta ne mai kiran. Yasa ta kwantawa tare da ɗagawa, fuskar ta cike da farin ciki da kuma soyayyar shi. Barka da warhaka rabin raina. Yauwa rayuwata, ya kike? Lafiya kalau, ya ofis? Yace, gashi nan babu daɗi, duk kewarki ta ishe ni. Ni ma gani kwance cikin tsananin kewarka. Me ake ciki ne? Cikin yanayin sanyi ya ce, breakfast nake yi a ofis. Na tabbatar ba wani abin kirki ba ne, please a dinga bani abinci ina koshi. Cikin sanyin da ya ce, ai in ni na koshi baki da matsala, kenan ba a damu da na cikin ba ko? Gaskiya ni ban yadda ba, ai ni na fi muhimmanci tunda sai na nema tukunna zan ci, tukunna ma me yake damun ka ne? Me kika gani? Ta ce, kai ma ka san in kana cikin matsala ba sai wani ya faɗa min ba. Muryarka kaɗai ta isa, ba abin da ke damuna. Shagoba ta fara mishi wadda gabaki ɗaya zaton shi na gaske ne. Tun ya miƙe tsaye har yana haɗa harshe wurin cewa, no please, ya isa. Na ji ina cikin damuwa, na amince, kukan ya isa haka. Cike da damuwa da ta bayyana kan fuskarta ta ce, me ya faru, me ke damunka? Iska ya fesar kafin ya zagaya ya samu sufa ya zauna.
Hayati, maganan nan ki bari sai na dawo sai mu yi ta. Kase shi dai da sai kuma ka zauna cikin damuwa sai ka dawo ina? Ka faɗa min dan Allah, na yi alkawari ba za ka same ni da wata damuwa ba. Cikin sanyi ya ce, kin tabbata ba za ki sa kanki a damuwa ba? Ƙwarai kuwa, insha Allahu. Ya kumbace ke shirin sana a matsala. Aisha jin ya kira ta da suna haka ya sa ta san matsalar babba ce, da sauri ta miƙe tana cewa, subhanallah, astaghfirullah, ba masoyina, ka taɓa jin uwa ta saka ɗanta a matsala? Me aka yi? Nimshe ido ye a zuciyar shi, wata mace ta isa kamo darajar ki a idona. Sai da ya shiru na mintuna kafin ya ce, aure take so na yi. Yawan masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.